أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 11 da wata na Sha'aban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai ya dace da 10 da watan 2 miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-dawa, kuka ce aljawabul kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 70 daidai a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bitta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya sanya mu wanye lafiya. Za mu tashi wa minha na 46, inda malam yake ta zano muna hadari da kuma mummunan tasirin sabon Allah subhanahu wa ta'ala wa dan annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Malam ya ce wa min uqubatiha, na daga cikin uqubar ta ai al-ma'asi wa dhunub kenan ko, annaha tamhaqu barakatal umri, cewa sabon Allah yana lalata, yana tafiyar da albarkar rayuwa. Sabon Allah yana tafiyar da albarkar rayuwa. Wa barakatar rizq, haka sabon Allah yana tafiyar da albarkar arziki. Wa barakatal ilmi, haka sabon Allah yana tafiyar da albarka ta ilimi. Wa barakatal amali, haka sabon Allah yana tafiyar da albarka ta aiki. Wa barakatat ta'a, haka sabon Allah yana tafiyar da albarkar da'a. Wa bil jumlati, malace a taƙaice idan aka tattara, wa bil jumla shine a taƙaice, annaha tamhaqu barakatad dini wad dunya, saban Allah yana tafiyar da albarkar addini da kuma albarkar duniya. Jama'a mun fahimci karatun. Abinda malam Ibn Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yake so ya nusar da mu a nan shine cewa sabon Allah subhanahu wata'ala ba ƙaramin tashin hankali ba ne a rayuwa. Saba ma Allah yana jayo tafiyar albarkar rayuwa. Idan ga ce albarka ta rayuwa, ba mutum yayi dogon zango ba a duniya, shekara 150, 200, shekara 80 da 10, 100, ba shi ba ne. La, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya nuna mana abin da ake cewa albarkar rayuwa shine takai shekarun ka su takaita, amma kai aikin a zo a gani a duniya. Ko kun baita ga mutum da ƙananan shekaru da ba su taka kaira suka karya ba, amma ya shuka alkhairi a duniya. Mun gane karatun? Wannan shaki kira albarkar rayuwa. Baka wuce shekara 50 ba. Yanzu misalin kamar ku ɗauki misalin Sheikh Jafar Mahmud Adam alaihi rahmatullahi ta'ala. Duka shekararsa ko da mutu bai shekara 50 ba a duniya. Bai shekara ba 50 a duniya.
Amma yayi aikin da masu shekara 100 a duniya ba su yi shi ba. Albarka ta mi? Ta rayuwa kenan ko? Allah ya sanya mu dace. Wa barakatar rizqi, da kuma albarkar arziki. Miya albarkar arziki, jama'a? Shine Allah ya baka arziki kaɗan, ba ka tara ba. A ce da duk inda ga an buge ma wuri ana gina, a ce manga za kika ce, ba shi ba ne albarkar arziki. Motocin a ce wannan ai motocin wane ne, wannan gidajen wane ne, ba shi ba ne albarka ta. Wannan yawa ne ake, wannan shine yawa. Yawa ba shine albarka ba, albarka daban, yawa daban. Ina ba zama fahimta. So tari ake iya samun abu da yawa baya da albarka, kuma ake iya samun albarkan abu baya da yawa. Ana iya samun abu da yawa bai da albarka, haka ana iya samun abu yana da yawa kuma bai da yawa, amma kuma akwai albarka a cikinsa. To dukiya mai albarka ita ce dukiyar da bawan mai ita yake aikin alkhairi da ita, yake taimakawa bayin Allah da ita, yake yin abin da al'umma take moruwa da shi. Abin da al'umma take moruwa da shi, malam, suna da yawa. Mu takaita akan abu guda biyar manya-manya. Abu guda biyar manya-manya. Abu na farin, abin da ya shafi addinin su, abin da ya shafi addini, wurin za su koyi addini da bautawa Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, abu da shahi rayuwarsu, lafiyarsu, samar musu da ingantattun ruwan da za su sha. Mun bayyanta? Abu na uku, kula da kita kiyon kanta lafiyar. Abu na huɗu daga cikin abin da ke da amfani wa al'umma shine samar da aikin yi da bayan Allah subhanahu wata'ala. Wannan ana zance da masu dukiya kenan ko? Sai kuma abu na ƙarshe shine mutum ya zamanto yana ya taimaka ma abin da ya shafi ɓangare na mutuntaka ta kanta, irdi na rayuwar mutum, kare mutunci dan Annabi Adam, kare mutunci dan Annabi Adam. Ashe dukiya tana albarka idan mutum ya zamanto yana kula da addinin bayan Allah. Miya addinin su? Inda ake koyon karatu. Abinda kuma mutane ba su gane ba har yau, inganta malaman da za su karantar da yaran ku yafi inganta azuzuwan da za a zauna a yi karatu. Ku inganta albashin malaman ɗiyanku yafi alkhairi bisa da inganta ginin da ɗiyanku za su zaunawa. Kun gane? Domin ko da ba ginin ana iya yin karatu, amma ba a karatu babu malam. Ana iya yi karatu ba ɗakin karatun, amma ba yadda za a yi karatu babu malami. Inganta rayuwar malami ta fi cancanta, ta fi dacewa akan inganta wurin karatun yaran. Ina ba ta mafahimta. Malaman su zabanu zamanto ba sa tunanin komi. To wannan shine babban al'amari na farin gabanin aje da inganta wurin karatun. Ba shakka ƙawata wurin karatu abu ne wanda yake zawa bayan an yi rayuwar malami ya zamanto bai da damuwa. Amma yanzu ka dibi abun ban haushi, idan ka kasa malaman Tawa masu islamiyya kashi 10, ina mai tabbatar maka in ne rantsuwa ba zai kafara ba, kashi 7 gaba ɗaya haya suke yi wallahi. Idan ka kasa malaman da muke da su masu karantar da yaranmu a islamiyya gaba ɗaya Tawa kaf, in ka haɗa makarantun, kashi 7 cikin 10 na malaman da suke karantar da yaranmu a makarantar islamiyya wallahi haya suke yi. Eh, kaga akwai damuwa. Ina ba da mafita. Kuma cikin wayannan malaman kashin 10, kashi 6.55 a cikin 100 shinkafa tana musu wuya a ƙarshen wata. Ko kun bayyana? Sannan kuma idan ka ɗauka cikin wayannan malaman kashi 9 ma malam ka kai su kashi 9 sai su shekara ba su sabon ɗinki ba. Ai sai kun bayyana wannan abun. To inganta rayuwar malaman tafi shi yafi dacewa, huwa aula wa afdal akan inganta rayuwar su wurin karatun. Ba sai ku kuma ci karatun ba. Allah ya dacar da mu. Abu ne gaba Malai ta wa barakatul amal, da albarkar aiki shine Allah ya datar da kai da yin aikin da zai yarda da shi da kuma da'a wa Allah subhanahu wataala. Malai ne wa bil jumlati, a taƙaice, annaha tamhaqu barakatad dini wad dunya, saban Allah yana tafiyar da albarkar addini da duniya. Fala tajidu aqalla barakatin fi umrihi wa dinihi wa dunyahu mimman asa Allah. Ba za ka taba samu wanda yake da ƙarancin rayuwa ba da addini da kuma ƙarancin samun duniya fiye da wanda yake saban Allah. Ma'ana, wanda yake saban Allah zaka same sa mutum ne wanda yana da ƙarancin more rayuwar duniya ɗaya, sannan yana da ƙarancin more addini biyu. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma a rayuwarsa ba ta albarka, babu albarka a ciki, akwai ƙarancin albarkar rayuwa a ciki. Ma'ana, sai ya tara shekaru kuma babu aikin da yayi. Ba ku fahimta ba? Yanzu ka dibi misalin malamai wanda Allah ya yarda ma. Tunani abun da na fahimta, ka buɗe littafi ma kai karatu ko ba dabaran malami ba ne, ba gwanintarsa bace, ba iyawarsa bace, ganin daman Allah ne. Dan akwai malaman da in karatu ne kai ka san wallahi baka shafawa, malamin ka ba bai shafawa, amma suna nan kuma ba sa karantarwa. Dalili, saboda Allah bai yarda musu da wannan aikin ba, sai kai Allah ya yarda maka da shi. Ko kuma da to wannan abun, in kana son ya tabbata ka samu dacewa da dogon zango kana yi, shi ne ka nisanci sabon Allah subhanahu wataala. Bangaren addini kenan, a ilimi ka nisanci sabon Allah subhanahu wataala. Ko kuma ba ci karatun haka, idan mutum yana son yayi dogon zango a duniya, ma'ana ya tara kaya a kiyama, kaga mutum gashi dan ƙaramin mutum amma kuma yaro ƙarami da kaya gaban Allah subhanahu wataala, to ta hanyar nisantar sabon Allah subhanahu wataala ne. To malaka cewa fala tajidu aqalla barakatin, ba za ka taba samun ƙarancin albarka ba, fi umrihi, a cikin rayuwar mutum, wa dinihi, da addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa, mimman asalla, fiye da mutumin da yake sabon Allah. Wa ma muhiqatil barakatu min al-ard, ba abun da ke jayo Allah ya cire albarkarsa a doron ƙasa, a ita kanta ƙasar gaba ɗaya, illa bi ma'asil khalq, face dalilin saban bayan Allah. Saban mutane shi ke jayo Allah ya zare albarka a cikin ƙasa. Sai a ce kasuwanci sai a hankali, bayan irin yadda muke ta kuka yanzu ko, sai a ce kasuwanci sai a hankali, wace ce sai a hankali, kwangila sai a hankali, aikin gwamnati ma sai a hankali, komi ma sai a hankali. To mun tabbata tunanin me yake ka sai a hankalin nan? Mu gano wani abu guda fa, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, qaila ce rabbaniya. Allah baya canza wa mutane sai suka sauya wa kawunansu. Ba wani shugaba da yake da amfani yake iya jayo wa talakawansa amfani ko cutar da su, babu shi. Gaba ɗaya amfani a hannun Allah subhanahu wataala yake. Shi Allah shine wanda yake sa a wadata, sannan kuma shi ke sanya a kuntata. Idan aka samu wadata daga Allah ne, ba shugaba ba ne. Idan kuma aka kuntata daga da watan jarabawa ce daga Allah, ba daga shugaba ba ne. Dalilin saban da muke da sai Allah ya kuntatar da mu. Ko kun fahimta? In albarka ta zo to daga Allah ne, amma idan kunci ya zo kuma daga gare mu ne. Muke jawo kanmu, ba shugabanni muke jawo, a muke jawo kawunan mu. To malai ke cewa Allah bai taba cire albarka a doron ƙasa ba face dalilin sabon bayin Allah. Qala ta'ala, Allah yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Walau anna ahlal qura, da dai a ce mutanen alƙarya, mutanen gari, amanu, sun yi imani da Allah, abin da ake cewa imani a zuci, wattaqau, suka yi abin da Allah yake so, suka bar abin da Allah baya so, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkoki daga sammai, da Allah ya buɗo albarkatocinsa a cikin sammai, wal ardi, da kuma ƙasa. Akwai albarka a cikin sama kuma akwai albarka a ƙasa. Jama'a, muna gane karatun? Akwai albarkoki, albarka da take zuwa daga cikin ƙasa. Wa Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A sama arzikin ku yake. Duk arziki yana wajen Allah subhanahu wataala. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Jin tsoron Allah da kiyaye dokan Allah da barin abin da Allah baya so na daga cikin abin da ke jayo albarka ta suka cikin ƙasa.
Saban Allah subhanahu wataala da kuma yawaita zunubi a cikin ƙasa yana jayo Allah ya cire albarka a cikin ƙasa. Me yasa baka ji abin da Allah ya ce ba? Yace Allah ya ce li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ce li ila fi Quraish, saboda sabon Qurayshawa, abin da suke aiwata da sabon sai ka suna tafiya a lokacin sanyi da zafi. Sai ce falyabudu rabb hadha albayt, ko bauta ubangijin wannan ɗakin, alladhi at'amahum, wanda ya ciyar da su, min ju'in, daga yuwa, wa amanahum min khawf, kuma ya aminta da su daga tsoro. Daga lokacin suka abka wa sabon Allah, sai Allah ya bi ya bar su, labasahum libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnauna ko, sai Allah ya sanya musu riga ta tsoro da kuma yuwa saboda abin da suke aiwatarwa. Ashe in al'ummar gari ta zamanto tana sabon Allah, to Allah yana kama ta da azaba, Allah ya kare mu. Jama'a, mun ɓaci karatu ko? Allah subhanahu wataala ya sa mu wani lahiya. Bala ya ce wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa Allah istaqamu ala tariqati, da dai a ce mutane sun daidaita akan hanyar Allah subhanahu wataala. Ana ala tariqati mana at-tariqul mustaqim, as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya. To la asqainahum ma'an ghadiqa, Allah ce da mun sha da su daga ruwa masu daɗin sha, da mun shayar da su daga ruwa nagartattu, ruwa masu ɗanɗano mai daɗi, ruwa masu daɗin sha, masu sanyin wucewa a makogaro. Sai Allah ce linaftinahum fihi, dan Allah ya jarabe su a ciki. Ashe da mutane sun imani da Allah subhanahu wataala, to da rayuwa ta sauka gare su. Idan ka gana cikin kuncin rayuwa, to abin da za mu fassara shine me? An fusata Allah subhanahu wataala ne. Ko kun gane? Allah ya sa muna gane karatun malam. Idan kaga al'umma ta kuntata, to abin da ya jayo wannan shine an tabo Allah ta hanyar sabon Allah subhanahu wataala. Idan kuma kaga ana cikin jin daɗi, to ba taba Allah subhanahu wataala ba ne. Ko a gidanka, in kaga hankalin iyalinka kuna gane juna, to in kaga kuna gane, in ka bi Allah, sai Allah ya dinga sa kuna gane juna. Amma da ka fara kewaye wa Allah, to sai Allah ya barka da jidali ko ta tashin hankali. Ku lura da duk mai iyali, tsaya lura da kyawu. In har zaka kauce wa Allah subhanahu wataala, to sai kai rikici fa, sai kai rikici, sai Allah ya hada ka rikici, baya barin ka haka nan lahiya lau. Mun gane karatun ko? Me yasa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da yawa mutanen sa wa'azi ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace na yi duk abin da ake yayi musu, duk abin da ake na kira yayi. Duk lokacin da ya ce su zo, sai su kauce hanya, suna san suna rihe kunnan su, ba sa ji, ba sa so su ji abin da yake karantar da su. Ya musu da'awa a ɓoye, ya bayyana musu, yayi da safe, yayi da dare, yayi da kowane lokaci da ake, ya bi duk wani zarfin zaman da zarfin makani ya bi. Amma ya ce falam yazidhum du'a illa firara, ƙara gudu da suke ta suna ta ba dashi, suna ta bin dashi, su kasa bin annabin Allah. Sai ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sai ce da su ku nemi gafarar ubangijinku, domin Allah mai yawaita gafara ne. In kuka yawaita yawaita istighfari, to Allah zai muku abubuwa guda biyar. Yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauko muku, ya turo muku sama giragizai suna zubar da ruwa. Shine yursilis samaa, ya turo da giragizai nan, as-sama bi ma'ana as-sahab, ya turo da giragizai alaikum akan ku, midraran, suna kurarar da ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma Allah ya miƙar da ku, ya nemitar da ku da dukiya, bi amwalin, da dukiya mai ɗimbin yawa, wa banina, da kuma a'a, wa yaj'al lakum jannatin, sannan kuma Allah ya sanya gonakin ku su yi kyawu, wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah ya sanya muku koramu ruwa ga sunan wadatattu. Abu guda biyar fa Allah zai yi in aka bar mi, in aka nemi gafarar Allah kan sabon Allah da ake yi. Allah zai turo sama ta Ka san in ba a ruwa fa malam akwai matsala ba? Eh, in ba a ruwa malam akwai matsala. Yanzu mu nan da muna cikin birni ne, amma ka je karkara, duk wani alƙawalin su ya takaita a lokacin kaka. Duk wani alƙawari da ake yi, in biki za a yi sai a kaka, bashi ne ka ce sai a kaka, duk abin da ya taso sai kakar cewa. Ko kun gane karatun? To ruwa suna da amfani ƙwarai da gaske, saboda za a yi noma, za a yi kaza, za a yi wace ce, za a yi abubuwa da dama. Sannan kuma ga dukiya, dole da sai ta da ake wa'azin nan ma in ba kuɗi ai ba yiwa. Wannan kayan da ake karatu in ba kuɗi za a saya? Littafai in ba kuɗi za a saya? Sannan kuma ga 'ya'ya, abin da kowa yake da buƙata a kallon nan a ce wane wane dan wane ne, akwai daɗi. Sannan kuma sai Allah ya sanya gonaki su yi kyawu, alkama ta yi kyau, a taimako bire da kuna ci kuna ƙara ƙiba. Sannan kuma ga bombe ga wace ce, ga abubuwa da dama na ni'ima sai Allah ya fitar da muku da su. Sannan kuma ga ruwa, ka zo ka kalla ka ji, ka san mala akwai wani daɗi ka je bakin ruwa ka tsaya kana kallo. Eh, akwai wani shauki da ke da kwai. Allah ya dacar da mu. To wannan in aka yi mi, in aka remi gafarar Allah subhanahu wataala kidan. Mala ya ce wa innal abda, lalle bawa, la yuhramu ar-rizqa bi dhanbin yusibu, ana haranta masa arzikinsa. Allah yana haranta masa wadata saboda dalilin sabon Allah da yake yi. Sabon Allah ka yana jayo Allah ya azabtar da ku. Kuma mun karanta a baya cewa cikin magabata akwai wanda yake gane cewa fa shi aikin da ya aiwatar Allah ya hushi da shi, shine dabba sama tana nuna masa. Yace bawan sama sai ya kasa masa ladabi, bawansa bawa sai umarni bawan sai ya kiya. Saboda mi? Yace Allah ya umarce ni kada ne sai na aiwatar, dan mi zan aurta shi yayi kuma shi yayi, alhali da shi duka bayan nawa na Allah subhanahu wataala. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, inna ruhal qudus, waye ruhul qudus? Malaika Jibril kenan ko? In ga ya ce ruhul qudus, ruhul qudus shine malaika Jibril, ruhi mai tsarki. Nafasa fi ruhi, ya jefa a cikin rayuwata. Arrau shine rayuwa. Mala'ika yayi jifa, ya sanya a zuciyata cewa fa innahu la yunalu ma inda Allah, ba a samun abun da ke wajen Allah illa bi ta'atihi, sai ayi wa Allah da'a. Duk mai son ya samu abun da ke wajen Allah, ilimi ne ko kuɗi ne, lafiya, wadatar zuci, wace ce, duk abin da kake nema, to in kana son ka same shi, kai wa Allah da'a. Wa inna Allah, sai ya cewa, afwan, mun yi tumayi, inna ruhal qudus nafasa fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Malaika Jibril ya jifa manzon Allah ya sanya masa a ransa cewa ba wata rayuwa, lan, har abada, ba wata rayuwa a duniya da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, har sai ta canye arzikinta. Duk wanda kaga ya mutu, arzikinsa ne ya kare a duniya. Duk wanda ya mutu, arzikinsa ne ya kare a duniya. Bai da sauran ruwa, bai da sauran numfashi, bai da sauran abin nan iskan da zai shaka, bai da sauran abinci, bai da sauran, ba wani abu da ya masa saura a duniya. Hatta kuɗi wannan na ya kashe ma sai a haranta masa, saboda ya kashe nashi iya abin da Allah ya ce zai taba ya kashe. Yanzu fa akwai wanda kafin ya mutu da shekara guda Allah ya tsaye da kuɗinsa. Wallahi da shekara guda kuɗi sun daina shiga a hannunsa kenan, saboda iya abin da zai kama na kuɗi su shigo a hannunsa shi shigo, Allah ya janye, an ƙare, ya canye, ya kashe su, ya kashe. Ko kuma da iya abin da ya kamata su shigo. Wani ba kafin ya mutu malam sai ya sati bai ci abinci ba, abincinsa ne ya ƙare da sati guda, amma numfashi yana da saura a duniya. Ko kuma da wani kuma da kwana 3 zai kasa shan ruwa, wani kuma a'a da minti 15 ne kawai, wani a'a ta hanyar ruwan ne ma zai ci, zai sha sai ya mutu. Ko kuma ci karatun? Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, ba wata rayuwa a duniya face sai ta kammala arziki take mutuwa. Duk wanda ya mutu arzikinsa ne ya kare. Fattaqullaha, sai annabi ce ku ji tsoron Allah, Ku ji ma ya ga in ga ku ji tsoron Allah, mala ku kiyaye dokokin Allah, ku yi abin da Allah ya ce, ku bar abin da Allah baya so, shine fattaqullaha. Wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen neman arzikin ku. Ku kyautata, ma'ana ku bi hanyoyin da suka dace na halal wajen neman arziki. Shine fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku bi hanyar da ta kamata nagartacciya. Kada ka kuskura ka kama kanka dukiyar haramun. Ka kiyaye, ka ji tsoron Allah wajen neman arziki, ka kiyaye, ka tsare mutuncinka. Sai fa innahu la yunalu ma inda Allah illa bi ta'atihi, ba a samun abun da ke wajen Allah sai da yawa Allah da'a. Ana samun abun da ke wajen Allah na arziki ne ta hanyar yi wa Allah da'a. Wa inna Allah ja'ala ar-rauha wal farha fi rida, Allah ya sanya dacewa da kuma farin ciki a cikin yarda, wal yaqin da kuma yaqini. Yardar Allah subhanahu wataala shike kawo mutum ya dawo cikin farin ciki. Ka san malam, zama cikin farin ciki ma ba karaman nema bace. Wallahi mutum bai gane zama cikin farin ciki ne mace sai Allah ya jarbe ka da damuwa. Sai wani yauni ya sauka mutum a ƙirji, sai mutum ya rasa abin da ke masa daɗi. Malam zai sai mutum ya je ya kwanta kuma sai ya kasa yin kwana. Abun ya kasa fita a ransa, kai ba kuka, kai ga kanan kawai cikin yanayi. Ko kun fahimta? Allah ya kare mu da shiga cikin damuwa. Wa ja'ala al-hamma wal huzna fi shakki was sukht, Allah ya sanya damuwa da baki ciki a cikin shakku da kuma hushinsa. Ma'ana hushin Allah yana jawo damuwa, kamar da watan yaqini da kuma samun yardar Allah yana jawo farin ciki a zuciya. Ba a san mutum ya zama to yana shakku game da sha'anin Allah subhanahu wataala. In Allah ce zai maka, to kai Allah zai maka. Allah saka zaman to mai mi yaqini cewa baka shakku a wajen, baka shakku ko zai ko ba zai. A shi Allah wajen shi babu lau. A Allah in yayi maka alkawali zai maka, zai maka ne. Kaka yi kwankwanto akai. In ka ji tsoron Allah to sai Allah ya taimake ka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ko kun gane? Malike cewa waja'ala al-hamma wal huzna fi shakki wal sukhut, sai Allah ya sanya damuwa da bakin ciki a cikin shakku da kuma yin abun da ke jayo hushin Allah subhanahu wata'ala. Wa qad taqaddama fil athari, haqiqa malai ya ce ya tabbata a cikin athar, ya ga ce athar a cikin hadisi, zakarahu alladhi zakarahu Ahmad, wanda al-Imam Ahmad ya ambace sa fi kitabihi az-zuhud, a cikin littafin sa az-zuhud, ya ce ana Allah, Allah ya ce ni ne Allah, ana Allah, ni ne Allah. Duk duniya ba wanda ake kira da suna Allah, ko akwai? Babu. Yace idza raditu baraktu, Allah ce in na yarda sai da sanya mutum albarka. Allah ya yarda mu malam. Allah kai ba mu yin ikon yin aikin da za ka yarda da mu. Wallahi alazim, duk wanda ya samu yardar Allah cikin mu malam ya dace, kuma ya cancanta a canye sa barka, kuma ya cancanta a tayye sa addu'a akan kada Allah ya jarbe sa watarewa daga hanya. Samun yardar Allah ba kowa bake yi, ba kowa bake samu ba. Ka samu yarda Allah shi yarda da kai. Wai ko kun san cewa Allah shi yarda da mutum yafi aljanna daɗi, yafi Allah ya ce maka ya yarda ka yafi a baka cikin aljanna daɗi wallahi. Kun gane? Allah ya furta maka cewa na yarda da kai yafi a baka cikin aljanna daɗi. Wa ridwanullahi akbar. Ko kun ga cikatun? Allah ya ba mu samu, Allah ya taimake mu da samun yardarsa. To Allah ya ce idza raditu baraktu, inna yarda mutun to sai da sanya masa albarka. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Sai ce walaysa li barakati muntaha, kuma albarka ta bata da ƙarshe. Ita albarkar Allah bata da limit. Shi in ga ya ce muntaha limit, bata da limit, bata da iyaka. A ce bakin ka za, in Allah ya sanya maka albarka har abada ne. Yace wa idza ghadibtu, kuma Allah ya ce idan na yi hushi la'antu, sai in tsine mutum. Allah ya tsare mu da tsinuwarsa. Ma'ana yayi nisa ta da mutum daga rahamarsa. Sai ce wala'nati tudriku sabi'a min alwaladi, sai dai kuma tsinuwa ta inji Allah tana riskar Jikanka na bakwai. Idan Allah ya tsine wa mutum, amanar hadisin, duk da hadisin bai inganta ba, wannan kalmar bata inganta ba. Idan Allah ya tsine wa mutum, to tsinuwar take iya tasiri, take iya wato samun haɗansa na bakwai, sai zai iya samun sa. To wannan ya ci karo da zahirin Alqur'ani mai girma da Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra, laifin wata rayuwa ba ta shafar wata rayuwa. Yanzu laifina daban, laifin ɗana daban, laifina daban na matata daban, laifina daban na babana daban. Haka kowanne ɗan Annabi Adam. Allah ba zai kama ni bisa abin da ɗana ya aiwatar ba, ba za a kama bisa abin da babana ya aiwatar ba, haka kai ba za a kama ka ba. Ina ba da mafahimta. Da ana kama mutum bisa abin da wani ya aiwatar, to da Annabi Ibrahim laihin ya shahi sa, hasha lillah. Da Annabi Nuhu laihin ya shahi sa, hasha lillah. Da Annabi Lut laihin ya shahi sa, hasha lillah. Amma baya yiwa kowa abun wa allaysa lil insani illa abun da ka aiwatar ne Allah yake maka hisabi akai. Wannan shine tsantsar tsagwaron adalci. Kaga dokar bature akwai sakarci a ciki, mutun yayi laihi ya gudu sai a kamo uban shi, wannan sakarci ne. Ku je ku neme shi mana, tun shi ne ya laihin. Eh, ta mutum mai laihi daban, mai wanda ake kamu daban, wannan kuskure ne. In mutum yayi laifi shi ake kama, wanda bai da laifi dokar bata shahe sa ba. Allah ya datar da mu. Da ana haka da ai malam da mutane da masu shiga tar wallahi. To wala nati tudriku sabi'a min alwaladi, muka ce bai inganta ba cewa tsinuwar Allah tana samun, tana riskar dan mutum na bakwai, ma'ana jikansa na bakwai. Alwalad nan ana nihin jika na bakwai. Walaysat sa'atu rizqi wal amalu bi kathratihi, malace walaysat sa'atu rizqi wal amalu bi kathratihi, ba shi ba ne yalwar aiki, ba shi ne to sa'ar rizq, yalwar aiki ko kuma arziki ta yawan shi, ba kuɗi ba ne mutum ya tara, ba shi wanda yake cewa yawan kuɗi mutum ya tara miliyarkin ne. Akwai mutane suke da miliyarkin ne amma talakawa ne, kuma akwai masu jikuna ɗari ruwa kuma masu kuɗi ne. Kun gane? Akwai mutum da miliyar tara ta ne wallahi, kuma akwai mutum da jika ɗari mai kuɗi ne a wajen Allah. Abinda ake nihi da yawaita yawan arziki, to shi yake cewa ba wai yawa ba ne gashi nan liquid a ce ga abu da yawa shine yawa. Wala tula umri bi kasrati shuhur wal a'wam, ba shi ba ne ake kiran yawan shekaru ko albarkar shekaru. A ce mutum yayi shekara kaza a duniya, har ana zuwa ana masa baddi, a ce wani ya ƙara shekara ana murna. Sai walce walakinna sa'atar rizqi wa tul al-umri bil barakati fihi. Abinda ake cewa yalwar arziki, a ce wani na da arziki mai yawa, shine zamanto arziki yana da albarka. Abinda ake cewa wani shekarunsa sun yi albarka shine aikin da yayi ya zamanto yayi aiki na kurai, aiki mai dimbin yawa na alkhairi. Kun gane karatun? In duttawa mangazun ka ce, in duttawa gidajen kowa duka mangazun nan ka ne, in ya zamanto baka yi aikin ƙwarai ba, to kai talaka ne wajen Allah subhanahu wataala. In kuma dan akulki ke gare ka, dan akulki ke gare ka, kuma sai zamanto ka tallafa wa bayin Allah, al'umma ta more ka, to malam kai ne mai arziki a wajen Allah. Da ta waje wani malami yana ta magana ta hikima ta birga ni, yake cewa wanda ake kira mai kuɗi shi ne wanda al'umma ta fi amfana da dukiyarsa. Waye mai kuɗi? Ce shine wanda al'umma ta fi amfana da kuɗinsa. Malam, ko kusan yanzu akwai bayin Allah da Allah ya musu zuciyar taimakon bayi Allah ƴan uwansu. Ka sai aka ce taimako fa ba sai ka ɗauko kuɗi ba ka baiwa mutum, shine ka taimaka masa. Kawa mutum hanya ma taimako ce. Ko kun fahimta? Akwai wanda shine buƙatar kuɗin ka. Yanzu misali, yanzu ba ga Ramadan yana tahowa ba, a ce Ramadan yana tahowa, to kana abokane guda 10 ƴan kasuwa, ƙananan ƴan kasuwa ne. Kaga ai galiban mu kusan galiban ana in ka tsaya ka lura masu mafiya yawan ƴan kasuwar mu, malam, kasuwar Ramadana zuwa sallah karama an fi kasuwanci. Iya abin da ya bayyana gare ni na kasuwancin garin nan shine kasuwancin garin nan in dai ba shinkafa ke sai suwa ba, kaga ta ce ko In dai ba shinkafa kake sai suwa, to in dai kasuwanci zaka yi, galiban kasuwanci na 'yan kasuwar mu kashi cikin kashi 80, cikin kashi 100, kashi 70, to kasuwancin yana karkata ne daga azumi zuwa sallah. To sai a ce kana da abokan 'yan kasuwa guda 10, Allah maka wadata, to ba sai ka ɗauki kuɗi ka ba su ba, a'a, bai wa kowanne miliyan 2 ka gani cikin su, miliyan nawa kenan? Miliyan 20. Kowanne je ya yi odar kaya na miliyan 2, bayan sallah a mayar maka. Tsakanin da Allah ka taimaka ko baka taimaka ba? Dukiya ta yi albarka ko ba ta yi albarka ba? Yanzu wa'annan mutum 10 nan, duk wanda fa ka taimaka ma aka ci abinci a gidansa, wallahi sai Allah ya baka lada. Akwai wani fa zai kai ma iyayensa su ci abincin, in suka ce Allah ya masa albarka, kai da ka bashi wannan kuɗin, kai ma albarka sai ta shafi ga malam. Kun ba ji karatun? To in aka ce taimako, ba dole ba sai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum kyauta, a ka wa mutum hanyar cin abinci, shi ya ma fi ka ɗauki kuɗi ka ba sa. Ba suke cewa, ba shi ke cewa ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka dinga ɗauka kifin kana ba sa. Ka taimaki mutum ya zan cikin maza, kullum ya zama to active, ana yi da shi, ya fi kawai sai in ya zo na kai masa buhun shinkafa. Kun gane? To kuma abin da galiban ba a yi, to kusa abin da ba sa ba a yi, abu guda biyu ne. Ni iya abin da na hango nake gaya muku ba, iya abin da ya bayyana gare mu. Abu na farin, wasu mutanen ba na Allah ba ne, kana ka ɗauki kuɗin kuma su shige. Magana ta gaskiya, eh, magana ta gaskiya, kana iya ka ɗauki miliyan kinka 2 ko 20, kuma komo su ka ba da miliyan 20 da ket 10 ta komo, to kaga gobe baka iya bayarwa. To na tare tun daga nan. To dama shi irin wanda ake ba, wanda ake kyautata masa, to ake ma irin wannan abun. Abu na biyu, wasu kuma keta ce baka ba sa so su kai gare su. Wasu akwai keta da gilli wani kada akwai an fi son kullun dai ka tsaya daga shinkawa sai tuwo kai kullun, ba kai ka fara tarawa. Yanzu fa da akwai mutane da fa tsabar gilli fa, in kuna haraka ta kasuwanci da su, in yaga ka fara dan abun nan, ka fara dan sauyawa, kana dan sanya sabin tufafi, ka dan canza mashin, ka dan kasa gida, sai ka to ya ce to a zo a yi lissafi. To da gaji an ce to a zo a yi lissafi, malam jidali zai taho. Shi yasa galiban kuskure ne da 'yan kasuwa suna, wasu suna da ganganci da sakarci, ba cika bayyana ni'imar Allah kai tsaye a bayin Allah ba. Malam zai ba a yi da ganganci ne kai tsaye Allah shi maka nema ka nuna wa mutane, baka kai labari. Abinda ake da buƙata kai kaiwa Allah godiya ta hanyar bin Allah cikin wannan ni'imar. Amma galiban innal insana li rabbih lakanu da malam. Kun ga dan annabi Adam, akwai abin da boyewa ake yi, wallahi mutum ya zama to mai sirri wa kansa. Akwai abin da Allah zai maka na ni'ima, amma bar ta ɓoye kawai. Shi Allah ya san ka gode masa, kuma kai amfani da wannan damar ka kyautata wa bayin Allah. Amma kana nunna ta da wasu bayin Allah, to akwai mahasada, akwai makirai, akwai wacece. In ba ka tsaye ba akan azkar, yanzu ne kuma sai ka zamanto labari ka allam taghna bil amsi. Sai ka ji an ce wani ai da wani masha Allah ya lan fara, kuma yanzu ya kwanta. Dole shi kwanta, malam bai da sirri. Dole shi kwanta, wallahi dole shi kwanta, ba a sirri. Dole ka zamanto mai sirri wa kanka, sai an ga kawai an ka kai lokacin da ka tsayu, ka zaunu da tsira da kafafunka. In ya so daga yanzu ba ku duba manzon Allah da kansa ba, da Allah ya toshe da'awa ba, shekara 5 annabi yana wa'azi a asirce, shekara 5, shekara 5 aka yi annabi bai taɓa fito a cikin al'umma bai wa'azi, sai dai da'awa sirriya. Ya zo gidan wannan, ya zo gidan wannan. Me dalili? In kai tsaye fa manzon Allah zai fito, to za a samu matsala. Shi Allah ya san da haka, kaida ce ta dan annabi Adam. Fitowa kai tsaye gaba gadi matsala ce wa kowane mutum a duniya. Ko kun bayyana? Sai Allah ya ce to bare shekara 5. Duk da cewa Allah zai iya bashi kariya ya fito kai tsayen kuma ya fice kowa, amma dan ya zamanto izina da darasi gare mu mu al'ummar manzon Allah, sai ga ce to a ɓoye da'awar shekara 5, a ja mu hankalin mutane sannu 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 sannu, har a samu wani ɗan tawaga. In ya so lokacin da kuka zauna, akwai masu kuɗi, akwai masu ƙarfi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Aka samu kowane ɓangare, sai aka ce to shi bayyana. Ko kun gane? Shekara 5 kin farko da'awa ake a ɓoye, ba wanda ke da labari sai wanda ya san al'amarin.
Ƙauyuka can addini bai wajiba ba, amma ka kare ake da labari. Yazo gidan wannan, yazo gidan wannan, yazo gidan wannan, har ta kai sahabbai kashi ake ba su suka ɓoye. Amma da Allah ya sa ake shika shekara 5, sai Allah ya ce manzo Allah fasda bima tu'mar, fasda, ka watsar da abin da aka maka umarni, ka bayyanar da shi. Sai ga manzon Allah ya fitar. Lokacin fa su Umar dan Khattab sun musulunta, Hamza ya musulunta, ko kuma da Usman dan Affan ya musulunta, ga masu kuɗi, akwai masu kuɗi gaban manzon Allah na fita hankali, ga masu ƙarfi gaban manzon Allah na fita hankali, ga yara matasa masu jini da cika, ga masu tunani, ga kala-kala da mutane daban. An samu al'umma da kowa zai iya tsayuwa da kansa. Sai aka ce manzon Allah to fasda bima tu'mar. In farko ne aka ce fasda bima tu'mar, ba zai yi ba malam, wallahi Allah ba zai yi ba, wahala za a sha. Ba san ko kuna fahimtar abin da Allah yake so mu gano ba anan, shine kai ka zamanto mai sirri wa kanka. Akwai ni'ima da Allah zai maka, fitar da ita wa bayin Allah barazana ce wa kai karan kanka a rayuwa, ƙwarai da gaske. Malam, hatta a karatu ba, hatta a karatu ba dole sai kasuwanci ba, har a karatu akwai lokacin da zaka kai gida ma gidan ba kai ka canza ba, abun hawa ba sai ka, saboda kana canzawa matsala ce malam. Eh, kana canzawa matsala ce. Wai wannan ba laifi ba kai ba musulunci, amma mi ana kiyaye maka gaba ne saboda rayuwar haka ta gada. Sirri abu ne mai daɗi a duniya, kuma babban masoyi, babban abokin sirrin ka zamanto karan kanka, kai ka fara iya sirri da kanka kakin nemar ta bayyana, ya zamanto ka jima cikin ta, ta tabbatu, ka roki Allah, kai ka nemi sabatin Allah. To lokacin da ka samu kaga ka zauna da kyau, in ya so sai ka fito, ba abun da kuma za a yi daga lokacin. Amma lokacin da ka fito kai baka shirya ba, to kuma malam zaka zan abun kallo, wallahi zaka zan abun kwatance, sai ka zan abun misali. Ko kuma sai mutum ya zama to abun misali, sai a ce aka ai wani kaza ne, wani har ya fara wanda kaza da kaza, shikenan. Kaga kai baka da abin nan, baka tara ba, kuma kana gadara, kace kowa ya ɗauki dan zabo guda, kuma ka aje. Malam, ba a haka nan, ba a haka nan, dole sai ka zo da kyau. Allah ya dace da mu. Wannan karatu ne ga yan gawa, ga yan kasuwa. To abu guda biyu ke kawo cewa wasu yan kasuwan ba sa yin haka, wasu saboda in aka bayar ba sa bayar, gaskiya ba sa mayarwa. Saboda daman wa innahu li hubbil khairi la shadidi. Dan annabi Adam game da kuɗi, ka san musamman ma ka ɗauki kuɗi ga su kana miraran, kana ganin su darman mi ka miƙa, duk da ka ci riba magana kake ka mallam akwai saura. To wasu zuciyarsu ba su da kyawu game da kuɗi, wasu kuma ita ce da hasada. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dace da mu. Amma dai kakka duba, kai dai kai dan Allah subhanahu wataala. Malai ke cewa wa qad taqaddama anna Umar al-Abdi huwa muddatu hayatihi. Hakikan ya gabata cewa rayuwar mutum shine tsawon lokacin da zai a duniya. Wala hayata liman a'rada anillah, babu kuma rayuwa da wanda ya kauda kai game da Allah subhanahu wataala. Washtaghala bi ghairihi, ya shagaltu da wani Allah. Bal hayatul baha'im khairu min hayatihi. Malaci kai, rayuwar dabba ma ta fi tashi rayuwa. Fa inna hayatal insani bi hayati qalbihi wa ruhihi. Abinda ake cewa mutun na raye shine zuciyarka ta zama to rayayya, kuma ruhi ke zama to rayayye. Abinda ake cewa mutun rayayye shine wanda yake da rayuwa ta zuciya, kuma yake da rayuwa ta mi, ta ruhi. Ko kuma baita to kuma rayuwar zuciya shine mutum ya zama da alaka da Allah subhanahu wataala. Malace wala hayata li qalbihi illa bi ma'rifati fatirihi. Zuciya ba za ta rayu face sai mutum ya san wanda ya kera ta. Waye kera ta? Allah. Wa mahabbatihi, kuma sai ya so wanda ya halicce sa. Wa ibadatihi wahdahu, sai kuma yami ya bauta wa Allah shi kadai. Wal inabati ilayhi, kuma sai ya koma zuwa ga Allah. Wa tumaninati bi dhikrihi, sai ya natsu a lokacin da ake ambaton Allah. Wal unsu bi qurbihi, kuma ya samu natsuwa da kusanci da Allah subhanahu wataala. Ma'ana abin da ke sa zuciya ta rayu malam shine na farin sanin Allah, na biyu son Allah, na uku bautar Allah shi kadai, mai da al'amarinka ga Allah, na huɗu natsuwa a lokacin da ake ambaton Allah, biyar mutum ya ji daɗin maƙwabtaka cewa shi yana jin daɗin ibada wa Allah subhanahu wataala.
To wannan shi ke sa zuciya ta rayu. Yasa Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kana ambatan Allah, zuciyarka tana karuwa. Kana karanta Qur'ani, zuciya tana ƙara natsuwa. Kana yi manzon Allah salati, kana zuwa makaranta ka ji ka natsu. Haka ne, kana tuna girman Allah da kuma azabar Allah da rahama, sai ka ji ka natsu tsab. To wannan shi ke sa zuciya ta rayu. Ma ce wa man faqada hadhihi alhayata, duk wanda ya rasa irin wannan rayuwa ta tuna Allah da sanin Allah da son Allah subhanahu wataala da mai da al'amarin shiga Allah subhanahu wataala da natsuwa lokacin da ake ambatan Allah da kuma jin daɗin zamantakewa da cikin ibadar Allah, faqad alkhaira kullahu, ya rasa dukkanin alkhairi baki ɗaya. Walau ta'arrada anha bima ta'awwada mimma fi dunya, koda ya bijirar da, koda ya gabatar da abin da ya musanyar da shi da duniya, koda za a musanya mutum, a musanya mutum, a ce a ɗauko abin da ya samu duniya, duk abin da ya samu na duniya in aka kwatanta, to yayi asara malam. Da za a biya bishirar da abin da ya samu a duniya, ga manyan gidaje, ga manyan motoci, ga mulki, ga shuhura, ga wacece, ga wacece, ga wacece, to malam, duk da wannan abu in aka kwatanta, wallahi ya rasa abin da ake cewa alkhairi baki ɗaya. Duk da za a ce dukkanin garin nan gidajen shi ne, duka a ce ko duka kuɗin garin nan duka na hannun kowa nashi ne, to in dai ya rasa wannan abin, to ya rasa abu da ake cewa cikakkiyar rayuwa malam. Allah ya rufa mana asiri. Malam ce bal laysat ad-dunya bi ajma'iha iwadan an hadhihi al-hayat. Malam ce ka sani ne, ita duniya ba dukkanin ta ba ne gaba ɗaya take zamantowa abin iwad, marmakon wannan rayuwar. Wai ba wannan duniyar bace gaba ɗaya marmakon rayuwar, a'a. Samun duniya ba shi ke sa mutum ya samu rayuwa. Yanzu mutum nawa ne yake da duniyar kuma bai da kwanciyar hankali? Na'am, mutum nawa ya tara ga mulki, ya Allah ya hada mai abu guda biyar: ga mulki, ga kuɗi, ga lafiya, ga shuhura, ko kun baita, ga muƙami, matsayi cikin al'umma, amma kuma bai da 'ya'ya. Ciyon kai ma baya yi, ciyon kai bai san abu. In ka taba jikinsa sai ka rantsa da Allah ka dace ka taba da ita. In ka taba hannunsa sai ka rantsa da Allah koton ce ka dace, saboda tsabar taushin hannunsa. Gida, in ka shiga cikin gida sai ka yi tsammanin daga sama aka ɗauko shi aka ajiye shi. Wata mota aka gada sai ka yi tsammani ya karance da Allah kamar tana karin sahiya, saboda yadda ta cika ita ba ga ta jibgegiya da ita. Amma kuma duk da wannan ni'ima, kuma ga mulki, ga sojawa, ga wace ce, sai ga kuma Allah ya haranta masa diya. To ina rayuwa take? Ba mai ce mai baba, shi gashi ba mai ce masa baba. Wannan kuma sai Allah ya sanya masa malam, a bashi kuɗi, kuna ji ko? A bashi shuhura, ga sanayya, yana da ya ɗaukaka cikin al'umma, kuma sai Allah ya sanya mashi son mulki, kuma sai Allah ya hana mishi. Bayanta sai Allah ya sanya mishi son mulki, kuma sai Allah ya hana mishi, sai ta nema kuma ya rasa. Duk abin da ake yi na duniya, in zai kira kowa zai kira, sai ya ɗauke wayarsa. In ya ce ka je a maka, za a yi maka. Amma fa ya zan mulkin Allah ya hana masa, kuma sai Allah ya jarrabe shi da shi. Kasan a jarrabe ka da abin da baka samu, shi ma kanshi musiba ce. Ko kun baita irin wannan karatun ba mai gari sai wanda ya shiga cikin tarkon soyayya, ya yi ta aka mata armen doli billalanti. Kana son ta, tana son ka kamar ni, kuma sai wani ya zo ya wufi da ita, kana gani da rana taka. To irin wannan akwai wani radadi da ake ji, wanda shi wanda ya fara cikin shi ne, wanda sai wanda shi ne ya kusanta wani bakari wannan karatun. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu wanye lafiya. Malik ya cewa fa min kulli shay'in yafutu al-'abdu 'iwaj, duk abun da ya kunce maka sai ka samu marmakon sa. Duk wani abu na rayuwa in ya kunce maka, in ka rasa shi, sai ka samu misalin sa wani ko wanda fi sama. Ko kuma da yanzu misali, idan kana tare da abokanai sai wani abu ya haɗa ka da shi kuka rabu, to da ikon Allah, in dai kai na Allah ne, sai Allah ya taimake ka da samun abokin da yawance ne. Haka ne? In ka aure mace kuka ta rikici, Kuka rabu, sai Allah ya taimake ka da tafi ta. Ko da kun gane, in gida ne ka rasa, sai Allah ya taimake ka nan daga ba ko zaka samu wanda ya fi sama. In mota ce lura ta saka sanyi na ta, sai Allah ya saka mallaki wanda ta fita. Duk abin da ka rasa a duniya, to kana iya samun, kana iya kame do wannan abun ko ka samu wanda ya fi sama ko. To amma idan mutum ya rasa lazza ta rayuwar zuciya, to ba wani abu da yake iya zamantowa matsayinsa a duniya. Kun gane karatun? Salula ce in taka ta faɗo, zaka iya, Allah zai iya baka ta fita. Haka ne? Matsayi da in aka sauke ka, ana iya ka samu wanda ya fi wannan matsayin. Yanzu ba ku taba gani ba, an taba malam daga sansar killakwal, daga sansar ko survey, daga sansar sai ga mutum minister. Daga sansar sai ga mutum minister. In ba Allah wake yin wannan? Na'am, in ba Allah ba ne wake yin wannan? Kuma an taba malam daga mutum daga minister ya komo cikin, sai ya komo daga minister, mutum daga minister sai mutum ya komo direction regional, kuma direction regional ba shi ba ne director, ƙasa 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 ne yake daga can minister. Wa yake yin wannan abu? Allah. Kun gane karatun? To duk abin da ka rasa a duniya zaka iya misa, zaka iya samun wanda ya fi sa ko kuma daidai da shi. Amma idan mutum ya rasa rayuwa ta zuciya, ba abin da yake zai zama to marmakonsa a duniya. Fa idza fatahu Allah lam yu'awwid anhu shay'un albatta. Malai ce idan ka rasa Allah a zuciyarka, to babu wani abu da zai zama to daidai da Allah da zaka samu a rayuwa kai tsaye, babu shi, babu. Kuma a nan ya kamata mu kwana ko daktafi bi hadha alqadar, a nan ya kamata mu kwana. Kasantuwar akwai wa'azi da za a gabatar ko ake ga cikin halin gabatarwa ma a yanzu a fadar gidan mai martaba Sarkin Tawa. Allah ya kara masa lafiya da imani da ikhlasi, Allah ya kara wa rayuwar albarka. In Allah ya yarda, akwai ƴan uwa da suka shigo daga Najeriya suna gabatar da wa'azi a can. Daga sai mu takaita a nan. Abinda muka faɗa mutu gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Kuma in Allah ya kaddara, sati mai zawwa za mu tsaya karatun adda'u wad dawa insha Allah. Sati mai zawwa za mu tsayar da karatu saboda shirye-shiryen Ramadan. Ga shirye yana ta hararo wa Allah ya nuna mana Ramadan lafiya. Allahumma ballighna Ramadan. Darasi guda yi muna saura insha Allah. Sati mai zawa da mun yi karatu kuma sai mun like sai bayan Ramadan da sauran duk karatukan da muke haka za mu yi insha Allah. Sai a je a shirya wa tafsirin azumi, wanda in Allah ya yarda, kamar da aka saba shekara 2 yanzu muna gabatar da shi a masallacin Darul Hadith, wanda wannan tace shekara ta uku na tafsiri zai kasance a wannan wuri. Kusan tsawon shekara 8 muna gabatar da tafsirin Ramadana. Muna fatan Allah ya sanya mu duk abin da muka gabatar alkhairi, kuma Allah ya ƙara arzikta mu da ikhlasi cikin abin da muke gabatarwa. Iya abin da muke barin addu'a ga ƴan uwa shine a tayye mu da addu'a, Allah ya sanya ikhlasi cikin abin da za mu yi na ayyuka ko ayyukan da muke nan muna ta yi. Duk abin da ba dan Allah ba ne, kada Allah ya ba mu ikon yin sa. Allah ya taimake mu akan yi dan shi, ya kuma sa mu bari dan shi, ya sanya mu wanye lafiya. Allah ya albarci rayuwar mu. Wa'annan ƴan uwa matasa, huskoki masu tarin alkhairi da albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Abin da kuke nema na rayuwa a duniya, Allah ya baku. Abin da kuke ji tsoro kuma, Allah ya kare ku da shi. Allah subhanahu wataala ya arzita mu da arziki mai ɗimbin yawa da alkhairi da albarka. Allah ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ya tsare mu da ilimin da ba albarka cikinsa kuma babu amfani. Allah subhanahu wataala ya sanya rayuwar mu ta daɗi nan duniya da alkiyama. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu. Mai wannan masallacin, Alhaji Sani, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. S Media muna mata addu'a, Allah ya aurar da ita. Galiban ciki S Media kin mu gaba ɗaya na jin kusan mutum guda ke da aure, to Allah ya aurar da su. Akwai ashe akwai Malam Anas ya samu ya fita daga ciki, ya fita daga ciki. To Allah ya aurar da su, ya ba su mata na gari, domin a samu, musamman ma ka san karatun azumi akwai jidali, a zuwa a wahala, kuma gida babu mai dan sa maka dan naman kaji a baki, akwai matsala. Allah ya dace da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.